Shi musuluncin ya je inda ba a tsammani. Mun sha zagi, an zagi ubanmu, an zagi uwanmu saboda wannan gwamnatin. Kuma yanzu an zo irin wannan lokaci da gwamnatin ta an samu ta hau ta hanyar Muslim Muslim. To kuma yanzu halin da ake ciki, har yanzu ba mu gushe ba ana zagin uwayenmu. Ko ba a zagin uwayenmu, jama'a? Wallahi ana zagin uwayenmu. Don har kullum sai an ce ai malamai ne, musamman a ce ai ƴan Izala, ai su suka yi kaza, ai su suka yi kaza, su suka ja muna wannan bala'i a wannan gwamnati. A'a, bawan Allah, ƴan Izala sun san gaibi? Qul la ya'lam man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Mun san haka za a yi? Wallahi da mun san Tinubu haka zai yi, wallahi da ba a zaɓen shi, da ba a yi. To amma ƙaddara ta riga fata, in ji Bahaushe. To mun sha wancan baƙin zagin, baƙan wahala ta neman a zaɓi Muslim Muslim. An zaɓi Muslim Muslim. Yanzu kuma an dawo ana zagin mu, muna cikin wahala har yanzu ana zagin mu, an ce mu ne dalilin mu mun ce a zaɓi Muslim Muslim. To jama'a, kun san abin da ya bani takaici a yau? Wallahi na gani a midiya, amma ban tsaya na lura da menene ma a wurin ba, kawai wucewa nake. Sai da bawan Allah ga ya tuna mani, ya ce ga fa abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Zanga-zanga da aka yi, zanga-zanga da aka yi. Jama'a, kun ga yaran da aka kama aka ɗaure? Yaran da ba su taka kara suka karya ba, wai an kama su an kai su gidan yari, wai yanzu ma an kawo su kotu, wai shari'a za a yi da su, wai za a yi shari'a to ai sun kashe yaran, sun kashe yaran. Ina human right take? Wai me a amfanin human right a duniyar nan ta Allah? Me amfanin ta? Dama human right mun fahimci yaudara ce kawai. Yanzu waɗannan yaran su za a kama a sanya gidan yari? Eh, watan su 3 a ɗaure, ga yunwa, ga tsutsa, ga kuɗin cizo, ga bala'i a cikin gidan yari. Irin waɗannan yaran za so ake yi ƙasar ta lalace gaba ɗaya. In ana ma irin yara irin wannan hukunci, da Allah ya aka san za a zama? Ya aka san nan gaba za ta zama? Shin wai wannan shine hukuncin Muslim Muslim ɗin? Shine hukuncin? Jama'a, mu lura fa. Ai a musulunci waɗannan yaran, a musulunci, musulunci ya tanada musu irin wannan hukuncin? Kakkumanta gwamnati ce wanda aka zaɓa ta hanyar Muslim Muslim, haka ne ko? To wannan shine haka musulunci ya ce a yi? To in musulunci bai ce a yi haka nan ba, duk da gwamnatin ta hanyar Muslim Muslim ta zo, shin constitution na ƙasa ya ba da dama a yi wa irin waɗannan 'yan yara da ba su ci ba su sha ba irin wannan hukuncin? Constitution bai amince ba ko?
Lauyoyinsa wai sun kai shekara ta 18, 18, wasu ya sun yi aure, ƙananan yaran nan.
Aka ce?
Eh, wai sun kai 18 wasu.
Sun kai 18.
Eh.
Wasu har sun yi aure daga cikinsu.
Abin da suka ce ke.
Waɗannan yaran yanzu, in mai faɗin haka nan wawa ne, shi mai ji wawa ne? Kai, kai, wallahi ɗazu da ka tuna ni da in kalli abun nan da kyau, sai da na zubar da hawaye. Ga yaro nan zai mutu, gashi ana gwada, gashi zai mutu, yana kwance.
Yunwa duk sun kan.
Eh. Eh.
Shiri ne, shirya aka yi ya Allah ji gwamnati.
A'a.
Wannan ba ta gaske ba ce.
Wato inspector na general na 'yan sanda ya ce wai wannan an shirya ne don ɗaya a zagi gwamnati, wato a kare gwamnati ko? To ku kare gwamnati, ranka ya daɗe, ku kare gwamnati, ku kare gwamnati, 'yan labai, ku kare ta. In kun kare ta nan, in kun kare gwamnatin a nan wurin, za ku iya kare ta gaban Allah? Wallahi ba za ku iya kare ta ba. Ku bari ya nemi abin da zai shiga aljanna.
Ku ƙyale gwamnati ta aikata abin da za ta je aljanna. Idan kun ba gwamnati kariya ga irin waɗannan lamurra a nan duniya, ranar alƙiyama ma ku ba ta kariya idan za ku iya. Kuna nihin wannan abun da aka zo kotu da su duk ƙarya ce, ba a je kotun ba?
Shiri ne wai.
Shiri ne aka yi? To yaran ba su kai girman haka ba, su kai girman haka ba, ko sun wuce girman haka, ko an shirya ne, an tsara wannan kotun ta musamman don ɗaya a shirya haka nan don a cima gwamnati mutunci? Ba ma cima gwamnati mutunci, illa muna jan hankalin gwamnati. Gwamnati ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron Allah. Idan dai tana shugabancin al'umma a yanzu, to gobe fa za a wayi gari ba ita bace, ba ita bace. Kuma a hankali a hankali, wallahi akwai ranar da za a yi babu mu a bisa bayan ƙasa gaba ɗayanmu, kuma gwamnati za a yi. Ina Fir'auna yake? Ya wuce, ya wuce. Ina su Hajjaj bin Yusuf Sakafi, ina yake? Wanda idan yana huɗuba bisa mimbari, idan ka ɗaga kai ka kalle shi sai ce a yanka wancan, a yanka shi, wallahi za a hitar da kai masallaci a yanka ka saboda fajirci. Baka isa ka ɗaga kai ka kalle shi ba, ko ɗan gidan waye kai. To ina suke? Sun wuce, sun wuce. Dan girman Allah, gwamnati, ga azzalumai nan ƙalƙashinki da dama, ga sunan da yawa waɗanda ake kamawa da kashi dumu-dumu, amma sai a wanke su, sai ma a ɗauke su a ba su wani muƙamin na musamman. Kuna tsammanin 'yan Najeriya ba su sani ba? Ba su sani ba? Yanzu ina kuɗin da ake badawa na tsaro, ya ake da su? Ya ake yi da su? Kuna tsammanin al'umma ba su sani ba ne? A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Duk wani jagoran al'umma da zai faɗi wata magana game da wannan gwamnati, ya yi mata nasiha, ya ja hankalinta don awa al'umma abin da za su ji sauƙi, gwamnatin ranar alƙiyama ta ji sauƙin tambaya. Ga su Turji can arewacin Najeriya, an ƙyale su, sai a kamo 'yan yaran da ba su ci ba su sha ba. Lokacin da aka yi zanga-zanga ta 'yan SARS, da Allah me aka yi? An kama, akwai waɗanda da aka kama aka kurkuke? Ba ma, eh? An har yau suna kurkuku ko? 'Yan yara ne ƙanana kamar waɗannan?
Ba yara ba ne.
Ba yara ba ne. Ba yara ba ne waɗannan.
Malam, gaskiya a bar cewa gwamnati ma ta tsoron Allah. Dan gaskiya ba Allah cikin al'amarin.
Wato babu Allah cikin gwamnati, babu tsoron Allah cikin gwamnati.
A bar cewa mata ma ta tsoron Allah. Kawai an gaya musu cewa azzalumai irin su sun wuce, kuma wucewa za su kawai.
Sosai.
Gaskiya ne.
A bar cewa gwamnati.
Lalle waɗanda suka yi zalunci ire-iren ku sun riga sun wuce. To kuma wucewa za ku yi, tabbas wucewa za ku yi. Don haka idan za ku gyara, ku gyara, don girman Allah ku gyara. Ku gyara, domin in kun shiga wuta, riban mi gare mu? Abinda muke so gaba ɗayan mu shiga aljanna duka, abinda muke so kenan. Don haka waɗannan yara, mu kiran da muke yi, a ji tsoron Allah, a cire su daga cikin wannan hali, cikin wannan mugun yanayi. Bai kamata a ce ana jeren giya zuwa kotu da su ba, a ɗebe su daga cikin gidan yari, a mai da kowa gidan uwayen shi. In jan kunne ne, ya isa jan kunne haka nan. Kuma tun kahin ai zanga-zanga, muna cikin waɗanda muka ɗauki baƙin jini cewa kada ai zanga-zanga, zanga-zanga ba musulunci ba ce. Muna cikin waɗanda muka hana ai zanga-zanga. Amma aka yi ƙwarin hali aka yi zanga-zanga. Yanzu waɗanda suka tura waɗannan yara suka yi zanga-zanga, yanzu ina suke? Sun ceto su? Da wannan muke ƙara jan kunnen matasa, wallahi matasa, abinda muke gaya maku. Duk wani ɗan siyasa, duk wani ɗan ta'addanci da zai jawo hankalinku, ya ba ku kuɗi ku zo a taru a yi zanga-zanga, a yi kaza, ko a yi wani aiki wanda zai zama cutar da ƙasa, ku yi nisa da shi. Don zanga-zanga cutar da ƙasa ne. Eh, har da cewa fa haka nan, duk wai malami da ya ce kada a yi zanga-zanga, a jawo shi daga bisa mimbari a jeho shi ƙasa. To ga abin da suka ja ma waɗannan yara. Kuma duk halin da waɗannan yaran suka shiga, wallahi sai an ba ku kamasho a cikin shi.
Duk in mutuwa suka yi, sai an ba kun yi sanadin mutuwarsu ne, ku kuka yi dalilin mutuwarsu, domin kun ba da haɗin kai cewa aje a yi zanga-zanga. Ga abin da kun san gwamnatin ba gwamnati ce wadda take tausayi. Wannan gwamnatin ba ta da tausayi, ba ta da tausayi ko alama. Wannan gwamnatin ba tausayi cikin zuciyarta ko kaɗan, ko alama. Don haka a yi ƙoƙari a cire yaran nan daga cikin wannan mummunan hali. Don Allah a cire su daga cikin wannan mummunan hali. In ba haka ba kau gaskiya muna nan muna yin addu'o'i, addu'o'i na musamman, kuma ba za mu bari ba wallahi. Dan abun ya tayan ma duniya hankali, ya tada ma duniya hankali. Saboda haka a yi ƙoƙari don Allah a gyara. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.